Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.
Assalamu alaikum masu kallon Afirka TV 3, barkanku da sake kasancewa da mu daga duk inda kuke a faɗin duniya a cikin shirinmu na Ku Bani Shawara. Ku Bani Shawara shiri ne da kan amsa tambayoyinku da suka shafi zamantakewa. A tare da mu yau akwai babban, mun karɓi bakuncin babban malaminmu Sheikh Dr. Abdulkadir Ismail. Malam, muna maka barka da kasancewa da mu a wannan shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka ka dai.
Barka dai malam. To malam, kafin mu samu wayoyi su fara shigowa, za mu fara karanto wayoyin a tambayoyin da aka rubuto na neman shawarwari. Wannan ta farko malam, wata baiwa Allah ce take cewa assalamu alaikum malam, muna maka fatan alheri. Malam, mutum ne yake da mata biyu, amma kuma ya yi wa ɗaya gargaɗin kada ta kuskura ta kusance shi har sai idan shi ne ya ga dama ya kusance ta. A gefe ɗaya ita kuma ɗaya abokiyar zaman tata yana zuwa gurinta har suna yin hira. Sannan idan kuma tafiya ta kama shi, ita baya sanar da ita. Sannan sai ya shiga, ita kuma abokiyar zaman tata zai shiga har ɗaki ya gaya mata, sannan ya ɗauki jakar shi ya fice, ita kuma ba tare da ya kula ta ba. To shine malam abin ya dame ta, take neman shawara.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kafin mutum ya zamanto ya san maganin cuta, ya kamata ya gane wace irin cuta ce.
Mm. Mm.
Shin haka yake tun farko?
Mm.
Daga baya misali, wani tun asalin da ya aure ta haka yake?
Mm.
Ko kuma wani abu ne ya faru tsakaninsa da ita ya yi fushi da ita?
Na. Mm.
Tunda ana yin fushi, har ma akwai abin da ake kira a cikin musulunci ila'i, wanda mutum zai ƙaurace wa matarsa wato watanni misali, ya ce ba shi ba ita misali.
Na. Mm. Na. Mm. Mm.
Wanda Ubangiji ya faɗa lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur, har wata 4 misali ba zai sadu da ita ba, ba zai abin nan magana iyakaci abin nan sama sama, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa matansa wata ɗaya.
Na. Na.
To sai mutum misali ya duba me sababin da ya sa yake yin haka. Shin wani abu ta yi mar ba daidai ba?
Mm. Na.
Ko kuma wani abu take yi wanda ya ce mata ki daina, ki daina, ta ki dainawa, ya ce to in kika sake yi ni kuma akwai matakin da zan ɗauka, ya ɗau wannan matakin misali.
Na. Mm. Na. Mm. Na.
Bai kamata a ce kawai lokaci ɗaya wani abu ne ya faru haka ba, dole da dalili.
Lokaci guda. Na.
Saboda haka a gano wannan dalilin sai a warware.
Na.
Kila ita sai zamanto ta warware.
Mm.
Idan ya zamanto misali ita mai tambayar ita ce abin ya faru a kanta, abin da za a ba ta shawara shine idan akwai wannan dalilin, ta yi ƙoƙari ta janye kuma ta je ta ba shi haƙuri.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Matar na tuba ba ta rasa miji, sai ya zamanto sai ya sauko daga kan wannan.
Ba tare da. Mm.
Saboda yawanci namiji dukkan gatsararsa, wato jin izzarsa, idan an ba shi haƙuri sauka yake.
Mm. Na.
Saboda yanayin kamar ɗabi'ar ka ce sarki ko wani abun nan zai sauka.
Ya.
Saboda haka ya kamata ta yi tunanin menene, mecece matsalar, sannan kuma ta je ta ba shi haƙuri.
Na. Mm. Na.
Kar ta yaɗa wannan misali, ta je ta haɗa shi da wane da wane da wane da wane da wane.
Mm.
Me yiwuwa ya zamanto wataƙila wata kisa aka shirya aka yi mata sharri.
Mm.
Bali tana iya yiwuwa ko abokiyar zaman tata ko waɗansu daga waje, waɗansu a zo a faɗi wani abu na ƙarya a kanta.
Mm.
To wannan ma yakan janyo, kuma ya faru akan Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, lokacin da aka yi mata ƙagen cewa aka yi mata wannan ƙagen, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daina shiga wajen ta yi.
Na. Na. Na.
Idan ya zo me yake cewa ragowar matan?
Mm.
Zai tambaye su ya ce kaifa tikum, ya wannan ɗin nan ko take?
Mm. Mm.
Ya shiga wajen ta ba.
Mm.
Kaga da wato tausasawar manzon Allah da jin kansa da ƙaunarsa ga matansa, amma haka ta faru.
Amma wannan abu ya faru. Mm.
Saboda haka ita ma ya kamata ta bincika.
Na.
Saboda haka kafin a ba da shawarar cewa je ki kaza ko ki ɗau mataki ko azzalimi ne shi misali, ya kamata a san me ya faru.
Mm. Mm. Na.
To sanin wannan abin da ya faru shine sai a ba mutum shawara ingantacciya.
Mm. Na.
Waɗannan misalan duk gaba ɗaya a cikin Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Ƙauracewa mace, kaga wannan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, kaga akan abinci ne ka dame shi, ya ƙauracewa matan gaba ɗaya.
Mm. Na. Mm.
Wannan kuma akan cewa waɗansu ne suka yi abu, suka faɗi ƙarya akan Nana Aisha.
Mm. Mm.
To kuma aka yaɗa wannan ƙaryar, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba yi mar wahayi an ce wannan abun ba gaskiya ba ne, kuma ya zamanto ga abin da ya yi.
Mm. Mm.
Saboda haka ya kamata wannan baiwar Allah ta bincika.
Na'am.
Idan ta gano sababin, sai ya zamanto sai wannan wato abin mamakin sai ya zamanto sai ya ƙare, sai ya zamanto ya ƙare.
Na'am. Sai gaskiya ne. Na'am.
Yawa, wannan shine abin da zan bata shawara, a fara ganowa tukuna.
To malam, Allah ya saka da alkhairi.
Eh,
To malam, wannan mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum. Malam, ina maka fatan alheri. Malam, ina neman shawara, yaro na ne ɗan shekara 7 amma baya jin magana.
na'am.
Nayi na yi da shi amma abin ya gagara. Shi kuma mahaifin na gaya mai, shi kuma bai da wata mafita face duka. To malam, wace shawara za a bani a wannan yanayi?
Yaro ɗan shekara 7 misali, kaga a shari'ance wato lokacin da za ka fara sa shi abu ne a matsayin koya masa.
Mm. Mm. Mm.
Kuma yaro da ya zamanto yana da nishaɗi da yawa, in ba wato ya wuce irin wannan abin da malaman sanin halayyar ɗan adam suke ce masa hyperactivity, manufa ya wuce iyaka ba ne, ba matsala ba ce.
Mm. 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 Na'am. Na'am.
Yaro ya yi tsalle, ya hau nan, ya duru, ya yi waye, abin da ya kamata ya yi kenan.
Mm.
Manufa kwakwalwarsa tana aiki, kuma wannan yana nuna cewa haziki ne, ba da ƙiƙi ba ne.
Mm. Mm. Mm.
Amma yadda yaro ya zauna ya shiru ba abin nan, wannan shi ne ba shi da lafiya.
Ba wani abun. Mm.
Amma yaron da ya zamanto yana motsi, ya yi kaza, ya yi kaza, ka haɗa shi kaza, ya ɗauko kaza, kwakwalwarsa ce take aiki.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka ba duka ba ne, wato ba na farko ba abin damuwa ba ne.
Na'am.
To amma yaro idan baka sa shi wani abu ba, to shi zai nema wa kansa.
Mm.
Inda ka san ruwa, idan ruwa baka yi wa ruwa hanya ba, to ruwa zai wa kansa hanya.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Gaskiya ne.
To shi yaro haka yake, shi yasa ake shagaltar da shi.
Mm. Na'am.
Sa shi kaza, sa shi kaza, yi wasa kaza. Kuma a yanayin wasa din, dan ai har ya kai shi waɗansu shekaru, koyar da shi ma da wasa ake yi.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Dan shi koyarwa wajensa wasa ne.
Mm.
Zai zamanto kana cusa mar abin da kake son ka cusa mar ta hanyar wasa.
Mm. Gaskiya ne.
Bai kai kuma shekarun duka ba, daga shekara 10 ne misali, shekara 10, wadribuhum alaiha fi ashirin.
Mm. Mm.
Wannan harkar addini ma kenan, wanda shi uban ya kamata a ja hankalinsa ya zamanto ba haka zai ba.
Na'am. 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 Na'am.
Wato da ta ce rashin ji, kaga wani abu ne a buɗe, yawwa baya jin magana wani abu ne.
Mm. Ta ce baya jin magana ne. Mm.
Misali da waɗansu halaye ne misali ya kirkiro su, misali za a ce yana sata, yana ƙarya, misali yana zuwa misali ya haɗa husuma tsakanin, to wannan cuta ce wanda akwai dalilin da yasa yaro ya koya, wanda kuma misali shi a sanin halayyar ɗan adam akwai yanda ake faɗa.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mm.
Amma baya ji, baya ji.
Mm.
Idan mun ce yaro baya ji, wani ma baya zama kawai, shine ma'anar baya ji.
Mm. Na'am.
Ko a makaranta ne, kuma da yawa waɗansu waɗanda masu kwakwalwar za ga cewa tun suna yara har a aji ba sa zama, su ɗau biron wannan, sai haka kaza ɗin wannan, har sai malami ya zamanto ya rasa yadda zai da su.
Gaskiya ne. Mm. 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 Na'am. Mm. Mm.
Kuma ba aibi ba ne, ƙwaƙwalwa ce.
Mm. Na'am.
Saboda lokacin da ake mar karatu ya wuce, manufa da an yi sau ɗaya shi zai riƙe.
Na'am.
In aka zo maimaita za zai ga ɓata mar lokaci ake, sai ya koma yin waɗansu wasa.
Gaskiya ne.
To haka a gida ma.
Mm. Na'am.
To abin da ni zan bata shawara a nan shine,
Mm.
zamanto ta samar wa kanta baramij programs, wato da yawa da za ta yi.
Mm. Mm.
Sa shi ya yi kaza, sa shi ya yi kaza.
Mm.
In misali program ɗin na wasanni ne, saboda yawanci abin da iyaye suke tunani yanzu, wai sai a ce yaro ya zo na kallo.
Mm. Na'am. Mm.
Zama kallo daskare kwakwalwar yaro yake. To wannan yaro mai irin wannan kwakwalwar, kallo ba a gabansa yake ba.
Mm. Gaskiya ne.
Yana buƙatar aiki ne na haraka, lokaci tashi, yi kaza, je kai tsalle, yi kaza, yi kaza.
Mm. Mm.
To wannan sai zamanto ya gaji da shi, sai zamanto yi.
Mm.
Sannan a kawo mar misali abubuwan in za a iya samu misali da wadatar da waye, kayayyakin wasa, haɗa abu na ɗakuna, haɗa wata wani lokaci yara akan tara musu dandan kuwa, misali wannan yashin wanda ake zuwa a ce yi mun gida, mu kai mun gida iri kaza, a nuna mar salon gidan, za ga cewa an shagaltar da shi.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Irin yadda ake yi. Mm. Mm.
Ko kuma misali yi mun motar kara, ko kuma mota na misali yanda za a zamanto a samu gwangwani, a fafe wannan gwangwanin, a yi waɗannan abubuwan, a shagaltar da shi da zai yi waɗannan abubuwan.
Mm. Mm. Eh. Na'am.
Ko kuma a kamar kwalaye, a ce misali kai architect ne, zana mana gida, da manufa kwalin ya zamanto ya yi, a bashi gam da komai ya lillika.
Mm. Mm. Na'am. Ya zama irin gidan kwali. Mm. Mm.
To wannan ne ka shagaltar da shi.
Na'am. Na'am.
Amma yayin da baka shagaltar da shi ba, zai shagaltar da kai, saboda kwakwalwarsa tana da kyau.
Gaskiya ne. Mm.
Saboda haka ni abin da zan bata shawara shine wannan yaron ta yi ƙoƙari ta tarairaye shi.
Mm. Mm.
Allah ya bashi haziki ne, shi mai ƙwaƙwalwa ne.
Mm.
To kuma abin da yake buƙata, me za a sa shi ba a hana shi ba.
Mm. Na'am.
Domin kamar yadda malamai suke faɗa wanda suka san halayyar ɗan adam, al-insanu khuliqa liya'mal la liyatruk.
Mm. Mm. Mm.
An halicci mutum ne dan yayi ba dan kar yayi ba.
Mm. Na'am.
Saboda haka za ga har a shari'ar musulunci babu lokacin da za a ce maka kawai ka zauna shiru ba abin da za ka yi.
Mm. Mm.
In ka ji an ce misali wannan lokaci ɗaya ne za a ce maka ko ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru.
Mm. Mm.
Wani fa idan har dole sai ka yi magana ka kasa, to a lokacin ne kaɗai.
Na'am. Na'am.
Amma shi ma shirin ai shari'a shi yasa babu wata ibada da za a ce yin shiru ibada ne.
Mm.
Sai aka ce maimakon ka yi shiru ka rinka yin zikiri da bakinka, saboda ba ka zauna kawai ba.
Gaskiya ne.
Dan adam an halicce shi ne dan ya yi ba dan ya bari ba.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka su yi ƙoƙari su samar da hanyoyi da yawa.
Gaskiya ne. Mm.
Sashi kaza, yana gama kaza, sashi kaza, yana gama kaza, sashi kaza.
Mm. Na'am.
To wannan sai ya shagaltar da shi, sai kuma ya zamanto wato muntij, productive, wanda zai zamanto.
Mm. Na'am. Na'am.
Amma kar a yadda a hana shi yawa shine.
Wato zaman haka ne shine zai sa shi ya ta wannan abin da ba ta so kenan.
Ko kuma a rinka tunanin kawai ya kamata dai ya zamanto mai hankali kamar yadda shekara 40 ko 50, wanda kuma ba daidai ba ne.
Mm. Haka kaga ba za ta yiwu ba, gaskiya ne.
In ya zama haka din ma ya cutu, saboda bai yi yarinta ba.
Mm. Mm.
To kuma yarinta ana son a yi ta dan wani wato mataki ne da zai zamanto abubuwa da yawa za su fita daga cikin zuciyarka, kuma za ka ji daɗin yin waɗannan abubuwan.
Gaskiya. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Mm. Shi sa ma za ka ga ko irin malaman ma da za ka ga suna koya a firamare, za ka ga da tsalle da wane ne za ka ga ana ta yi.
Saboda haka abin da zan ce ke dole tsalle da waƙa da komai
Idan mutum ya zama serious sai ka ga yaran basa son karatun shi.
ba za su fahimta ba.
Gaskiya.
Yawa, saboda haka a yi ƙoƙari a shagaltar da shi, ba a yi ƙoƙarin a hana shi shagaltuwa ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Yawa, wannan shi ne.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. To malam, wannan mai tambaya na gaba yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, ina neman shawara. Ni ina yawan mafarki an biyo ni da gudu.
Na'am.
Ni ban gudu ba kuma ni ba a kama ni ba. Ko kuma wani lokacin in yi mafarkin maciji. Kuma malam gashi duk in zan kwanta sai na yi addu'a ta bacci. Wani lokacin ma har alwala nake yi. To amma malam duk da haka ban daina wannan mafarke-mafarken ba. To malam, wace shawara za a bani sannan kuma wace addu'a zan dinga yi? Ce daga Sokoto.
Wato abubuwa ne idan shi fassarar wanda ko yanda bayanin mafarki yake, bayani ne daban-daban.
Mm. Mm.
Idan ya zamanto misali ka samu malamai waɗanda suke harkar ko ruƙiyya ko waye, su gaya maka cewa misali an biyo mutum ya kasa gudu.
Mm. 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 To malam, ga kira na muna shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ni zo ku ba ku shawara.
Barka. Na'am, da wa muke tare kuma daga ina?
Ok, daga Gombe, a Rivers State.
To malama wa daga Gombe?
Eh.
To malama, mecece shawarar da yake nema daga malam?
A mu da Allah muna so a ba mu numban malam ne Mr. Abdulkadir Ismail.
To sai in an gama, in malam ya ga da yiwuwar haka insha Allahu sai ki bar lambaki sai a abin nan.
Ok, to shi ke.
Yanzu ba wata shawara da yake nema kenan.
Eh.
To shi kenan insha Allah, mun gode.
Mun gode.
Yawwa.
Yawa, tashi lafiya.
To Allah ya sashe mu lafiya. To malam.
Yawa, saboda haka idan ka duba malaman ruƙiyya da waɗannan abubuwan, misali ganin maciji ko waye ko macijin nau'insa da yanayinsa, akwai abin da yake ishara zuwa gare shi.
Mm. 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 Na'am.
A lokaci zai iya zamantowa waɗansu abubuwa ne mutum ya zamanto ko yake tunkaro shi, Allah subhanahu wata'ala yake kare shi, ko kuma idan ya zamanto ya sare shi wannan abin ya same shi, to za ga sun yi wannan bayanin.
Mm. Mm.
Ko kuma an biyo mutum, wato waɗansu abubuwan tana iya na sharruka ne ko waɗansu abubuwan amma ya kasa gudu, ko kuma ya gudu ya tsira waɗansu dabbobi.
Mm. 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 Mm.
Wannan malaman waɗanda suke da wannan harkar su ya kamata a tambaya sai su fassara waɗannan abubuwan.
Na'am.
To amma zancen addu'a, misali zancen addu'a da mutum ya yi alwala da duk abubuwan da ya kamata mutum ya yi, idan ya zamanto a su a misali a nahiyar su, idan ya zamanto abin ya riga ya faru, to ba zai daina ganin wannan abun ba tare da ya yi addu'ar ya yi waɗannan abubuwan har sai ya kawar da wannan abun.
Mm. Na'am. Mm. Eh. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Misali ba shi da bambanci da a ce misali wata ciwo ne ya riga ya shiga jikin mutum, kaga ko mutum ya yi addu'ar sai ya sha maganin da zai fitar da shi.
Mm. Gaskiya. Gaskiya ne.
Saboda haka ya kamata ya zamanto ya samu amintattu, ba kowanne ba, amintattu wanda za su iya yi mar bayanin wannan.
Na'am. Na'am.
Idan misali nahiyar, tunda Ba abin nan na yanzu misali ba bai je wajensu ba ko waɗansu abubuwa.
Mm. Mm. Mm.
Waɗannan addu'o'in bismillah alladhi la yadurru ma ismihi din da misali da manzo Allah sallallahu alaihi ya koya mana, ya kamata ya zamanto sai mutum ya rinka yin su.
Na'am. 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 Mm. Mm.
Ko a'udhu bi kalimatillahi tammati zuwa ƙarshen wannan addu'ar yayin da mutum zai kwanta ya ƙara da su, saboda ya samu isti'aza, ya samu kuma wato waɗannan kariyar daga ciki, sai ya zamanto Allah subhanahu wata'ala ya kare shi daga cikin waɗannan abubuwa.
Mm. Na'am. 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 Mm.
Kuma wataƙila da ya ga cewa abubuwan ba sa samun sa, kariya ce daga Allah subhanahu wata'ala.
Mm. Na'am. To malam, ga wata wayan nan tana shigowa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Wa alaikum.
Ina wuni ma?
An wuni lafiya, da wa muke tare kuma daga ina?
Safiya Ya'u daga Damaturu.
To malama Ummu Ya'u daga Damaturu, wace shawara yake nema?
Safiya, Safiya.
Na'am?
Eh, ina neman Safiya Ya'u, Safiya.
To malama Safiya, wace tambaya kike da ita?
Eh, ina so malam ya bani shawara akan yaro na.
Na'am.
Ya yi bayani, to yaro na shekarar 11.
Shekarar shi 11?
Kuma gaskiya 11.
Mhm.
Kuma gaskiya yanzu dai rashin jin ƙaruwa yake, in na aike shi baya son ya dawo da wuri da hankali. Na mishi nasiha, na mishi faɗa. Amma kwata-kwata yanzu in na aike shi sai ya je ya zauna ba zai dawo, ko da na ce mishi dan Allah kar ka zauna ka dawo, sai wani abu ta tantar da shi a waje in ta jiran shi, na yi malami da Allah ya ban shawara.
Na'am. Mm.
Shi ne neman shawara.
To shi kenan.
Da misali da ta yi marmakiya ta wannan, wato kaga daga wannan shekarar shekara
To Eh. Mm. Eh. Shekara.
9 har zuwa shekara 15 lokaci ne na motsinsa, lokaci ne na samartaka, saboda ita samartaka tana tare da fitowa, tana tare da motsi da za a yi.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Eh, gaskiya.
Abin da yake faruwa a wannan zamanin, wataƙila waɗannan matsalolin za su yi ta ƙaruwa.
Ƙwarai da gaske. Mm. Na'am.
Matsalar cewa yaro ya ƙi ji, an aike shi ya zauna, ko kuma yana yawan fita daga gida.
Mm. Mm. Gaskiya.
A da can misali lokacin da duniya bata canza ba, irin misali rayuwa ta koma cikin gida ko a kalle-kalle.
Mm. Na'am. Mm.
Abin da yake faruwa shine akwai abokai, za a yi wasanni kala-kala, sai ya zamanto kuma baka jin tsoron da wa ɗanka zai haɗu, saboda alal aƙalli gaba ɗayan al'umma suna sa ido akan 'ya'yan kowa da kowa.
Na'am. A waje. Mm. Gaskiya lokacin ba gurɓacewar tarbiyya sosai kamar yanzu.
Yawwa, to amma yanzu iyaye saboda suna jin tsoron 'ya'yansu da wa za su gamu, kar ɗansu ya je ya lalace, sai zamanto sai ake killace su a gida.
Mm. Mm. Mm.
Shi kuma yaro ɗabi'arsa, musamman ɗa namiji, ba ɗabi'arsa ba ce ya zauna a gida, ɗabi'arsa ce ya gan shi a waje, ya gan shi da abokai.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Kuma dalilin ma da ya sa har yake zamantowa ake cewa mutum idan yaro ya fara kusan wannan shekarun ya fi jin maganar abokansa fiye da maganar iyayensa, sai kai a hankali misali a wannan yanayin.
Na'am. Gaskiya ne. Mm.
To me ya kamata a yi wanda iyaye su ya kamata su zamanto su ɗau wannan abin?
Mm. Mm.
Maimakon ka ce za ka sa ɗanka a kurkukun gida, ka ce ba zai fita ba, misali an yi mar ɗaurin talala a cikin gida, nemo masa abokai.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Misali kin yadda da ɗan gidan wane, kin yadda da ɗan gidan wane, kin yadda da ɗan gidan wane.
Mm. To wane ne?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da zuwa shirin Ku Bani Shawara.
Mama Ummu ne.
To maman Ummu, yawwa barka dai, ya wace
Yawwa, barka dai. Yawwa, ina wa malam fatan alkhairi.
to malam to malam yana jinki, wace shawara kike nema daga gurin malam?
Na gode.
Eh to, addu'a dai nake so malam ya bani saboda sha'anin yau da gobe.
Mm.
Kana shiga cikin mutane kuma ga yara.
Na'am.
To ina so in rinƙa yi wa yaran addu'a in za ta fita dai nakan mata a'udhu bi kalmatin lahi tammata min sharri ma khalaqa wa min sharri wa ajuzu wa hajizu, ina mata sau uku za ta tafi makaranta.
Mm. Mm.
Na'am.
Mm.
To kuma ana falaki da nasi da ayatul kursi da ulhuwa duk a shashafa.
Na'am.
To na ce akwai wani malam a taimaka a ba mu mu riƙa yi saboda sha'anin yau ga sanyi an fara saboda miyagun mutane.
Na'am.
Allah ya ƙara mara lafiya, Allah kuma ya ƙara annabi daraja, mun gode.
Amin. Amin.
Amin amin. To insha Allahu zaki ji, insha Allahu zaki ji amsar da malam zai bayar. Mun gode.
Saboda haka kaga abin da ya wajaba a ga iyaye maza da mata, samarwa 'ya'yansu abokai.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Su manufa su nemo abokan da za su yi, a bar su nemo abokan da kansu, tunda ana jin tsoron kansu haɗu da abokan banza misali.
Kada su yaran a ba su su nemo abokan da kansu kenan. Mm. Na'am.
To sai ya zamanto wannan kin huta, saboda idan kika samu matsala da shi, kawai abokinsa za ki kira.
Gaskiya.
Da kin kira abokin kin ce wani kaga abin da ya yi mun, to shi kuma ba zai so a ce sun bata da abokan ba.
Eh. Sun ɓata da wannan abu. Mm.
Sai abokan sai su zamanto su ne wato abin nan.
Mm.
Misali wannan abin ya aikace an yi, misali Turawa wanda suke misali kaga su yawanci al'umma ce da suke zaune ba a cikin musulmi ba.
Na. Su
To wanda suka musulunta abin da suke wa 'ya'yansu kenan, sai su haɗa su irin waɗannan abokantakar.
gaskiya ne. Mm. Na. Abota.
To wannan haɗa abokantakar sai ga cewa ne ce zai tafi gidan wance, wani zai tafi gidan.
Mm. Mm.
To idan an zo sai a cewa yaro cewa gashi gashi, sai ya zamanto yana cikin wato wata kamar wato majmu'a, kamar group, wani peer group ne waɗanda ba lalatattu ba, gurɓatattu, duk iyayensu suna kula da su, sai zamanto mutanen kirki.
Mm. Eh. Eh. Mm. Eh. Da haka duk gidan da aka.
To da yaro ya yi niyyar fita zai fanɗare daga ciki, sai tunanin abokansa ba za su yarda ba, sai ya dawo cikinsu.
Mm. Eh. Eh.
To sabanin uwa kawai misali ta ce kullum yaro yana gida, yaro yana gida, namiji ba zai yi ba.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka wannan ɗaya daga cikin shawarwari kenan.
Na'am.
Abu na misali na biyu, wani lokaci misali abu na biyu yawan addu'a, yawan rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin inna rabbana hab lana min ladunka dhurriyatan tayyiba.
Mm. Na'am.
Wannan ya zamanto addu'a ce da mutum baya gushewa. Saboda haka addu'a za ta sa yaro ya dawo kan hanya, ya dawo kan hanya.
Na'am. Na'am.
Saboda haka addu'a na daga cikin muhimman abubuwa.
Na'am.
To abu na uku shine misali wataƙila ba ita za ta iya samun musu abokan ba, amma ta kula idan ya dawo daga makaranta ko waye waye fi yawan ambato a cikin mutane, to sai ta yi ƙoƙari ta kai.
Mm. Eh. Mm. Na'am.
Misali ni zan ba da misalin, akwai yata kullum ta dawo lokacin tana karama shekara 7 8, zai zamanto kullum ai yau an yi kaza, yau mun ci abinci da Rukayya, yau kaza da kaza.
Mm. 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 Mm.
San dai aka yi taron iyayen yara sai yake cewa Allah na je wajen maza cewa ce ce Rukayya a cikin ajin za ka nuna waye babanta, ka nuna mu.
Mm. Mm.
Sai na ɗauke ta sai na kai ta, sai zamanto sun haɗa waɗannan yan uwantakar.
Mm. Eh.
To wannan sai zamanto tana da ƙawaye, kawai sai ta ce min abba yau za mu je, in a ce lokacin ba lokacin makaranta ba ne, zan je gidan su kaza.
Mm.
To kana da wannan amincin ka san cewa wannan wani lokaci ita za ta samo ƙawar, to kai kuma sai ka bincika.
Mm. Mm. Sai ka bincika. Na'am.
Ita uwa sai ta bincika wannan abokin ko ƙawar da ta samu ya cancanci su ci gaba da ƙawance. To sai zamanto kai da kanka sai ka ɗau ɗan sai ka kai shi gidan, su ma za ga suna kaiwa.
Mm. Ƙara ƙulla alaƙa. Mm. Na'am.
To idan ya zamanto ana samun wannan taba, to shi kenan kayan yanke, ba zai fita ko ina ba, duk inda zai fita yana da abokan hirarsa.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda haka waɗannan hanyoyin guda uku a taƙaice misali na faɗa za su amfanar sosai, maimakon kawai yaro a ce dole ya zauna a gida, ba zai zauna ba, ba zai zauna ba.
Na'am. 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 Na'am.
Kuma talabijin da ake gani da waɗannan kalle-kallen, ba kowane yaro ba ne yake da wannan sha'awar a ce kullum yana zaune wai ya rinƙa kallo.
Mm. Wani ma za ka ga ana kallon shi abubuwan da yake daban.
Yana wani abin saboda ɗabi'arsa ba lokacin kallon ba ne, kuma kallon ma ba amfani ba ne gare shi, saboda kwakwalwarsa ta ji ta yi aiki maimakon wani ya rinƙa yi mar aiki a cikin kwakwalwar.
Mm. Na'am. Gaskiya. Na'am. Na'am.
Wannan shi ne.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Sai malam, wannan wacce take tambayar ko take neman wace addu'a ya kamata ta dinga.
Yawa addu'ar babbar yana daga cikin manya-manyan addu'o'i wanda na ji bata ambata ba, shine addu'ar fita daga gida.
Mm. Na'am. Na'am.
A koya yaro bismillah lokacin da yaro bismillah kharja bismillah bismillah walajna bismillah kharja Allah ya rabbina tawakkalna, na shiga da fita, bismillah tawakkaltu ala Allah wala ila.
Mm. Na'am. Na'am.
Waɗannan addu'ar kamar yadda malamai suka tabbatar cewa idan yaro ya fita da shi za ga cewa ba abin da zai same shi.
Mm. Mm. Mm.
Addu'ar fita daga gida, komai kankantar yaron, maimakon a rinka yi masa a hankali a rinka koya mana, za ka fita karanta, za ka dawo karanta.
Mm. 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 Na'am.
To idan ya fita Ubangiji subhanahu wata'ala baya ba, saboda ka ce na miƙa wa al'amar Allah, na dogara da shi, na miƙa masa ya kula min da shi ya waye, to Ubangiji kuma ba zai tozarta ka ba.
Mm. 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 Na'am.
Saboda haka daga cikin addu'o'i wannan koya wa yaron komai kankantarsa shekara 3 4, ka koya mar ya fara yana gwalangwantunsa har ya zamanto ya iya.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Babba ma idan ya zamanto bismillah alladhi la yadurru, kuma wannan zai kare shi daga misali kambun baka da maita da wani abu makamancin haka.
Na'am. Mm. Mm. To malam, ga wata waya tana shigowa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka zuwa Afirka TV, da wa muke tare, shirin Ku Bani Shawara.
Ina magana da Ibrahim Abubakar da Taraba.
To Malam Ibrahim, wane shawara kake nema daga malam?
Eh, ina neman shawara game da yanayin halin da muke ciki a cikin ƙasar nan, kamar misali muna nan tare da 'yan NEPA haka.
To.
Sukan zo su ce sai mun yi rijista da kuma ba mu da halin biyan rijistan complete.
Eh.
Sai su ba mu ta hanya ta bayan fage haka ba tare da mun yi rijistan ba, su dinga ba mu wuta.
Suna zuwa suna karɓa da hankali, abin da bai kamata a ce da ya kai kamar wanda suke neman rajistar ba. To malam, wani shawara zai ba mu? Za mu bar wutan ne ga baki ɗaya ne ko kuma dai haka ne za mu tafi?
To
Idan
Shine shawara nake nema.
To shikenan Malam Ibrahim, insha Allah za ka ji shawarar da malam zai bayar, duk da ta fi kama da fatawa,
Yawa.
fatawa, na'am.
amma dai malam ban san shawarar da za
Ina ganin aka tura babun fatawa, na ganin zai kyau ya zamanto malamai sai dan wannan fatawa take buƙata, saboda wani yanayi ne da zai iya shiga ta algus, zai iya shiga ta abin nan.
eh gaskiya. Mm. Mm. Na tunda
Na ganin malamai ko in an zo fatawa gobe insha Allah sai a karanta masa. Malam Ibrahim kuma ya zama yana nan zai ji abin da malamai za su faɗa insha Allah.
mm. To shikenan Malam Ibrahim, idan kana tare da mu Allah ya kai mu gobe a shirin fatawa sai ka tara da misalin ƙarfe 9 insha Allahu za ka ji amsar tambayarka. To malam, kana mana bayani game da addu'a ta mm.
Yawa, waɗannan addu'o'in misali addu'ar fita daga gida, addu'ar shiga daga gida, shiga gida, waɗannan ya zamanto kar a yi wasa da su.
Na. Na.
Bismillah alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama ɗin nan ya zamanto shi ma yaro a yi masa ko ya yi da kansa.
Na. Mm. Mm. Na.
Wannan zai hana shi kuma kambun baka, saboda wani yaron zai fita ce kai amma wannan yaron kaza ya yi kaza, ko kuma yana da hankali, ko wani ya faɗa ne ba tare da abin nan ba, to sai ya cutar da yaro, sai ya zamanto.
Na. Mm. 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 Mm.
To wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata misali ya zamanto.
Mm. Mm.
To sannan yaro shi ya zamanto yayin da zai tafi ko makaranta ne ko yayin da zai fita, akwai amar yawaita zikiri.
Mm. Na. Na. Na.
Wani ba zikirin ba wai lallai yana ta subhanallah ko waye ba, wannan zai iya amma yana da wahala ga yaro.
Mm. Mm.
Amma in ya ga abun mamaki akwai amar subhanallah, a ce misali la haula wala quwwata illa billah, irin waɗannan ana yi, yana yi kaɗan kaɗan.
Mm. Na. Na. Mm.
To wato hirzi ne, kariya ne, yana sa kansa ne a cikin kariya, yana sa kansa a cikin kariya.
Na. Mm.
Saboda duk zikiri da zai yi, Ubangiji subhanahu wata'ala zai kare shi.
Na.
Saboda haka da an ga abun mamaki, maimakon a ce la ko wani abun makamancin haka, akwai yaro ya ce subhanallah.
Mm. Mm. Mm.
Idan ya ga abun da ya burge shi, Allahu akbar.
Mm. Mm.
To yin waɗannan zai zame mar hirzi da kariya da dafayi insha Allah.
Mm. Na. To malam, ga wata wayan na. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Barka da zuwa shirin Ku Bani Shawara, da muke tare.
Da Malama Maryam ne daga Katsina.
To malama Maryam, wace tambaya kike da ita ga malam?
Ina neman shawara ne ma ƙawata akan meye hukuncin aurenta
To muna
a addinance.
To ya auren nata yake da take neman hukuncin shi?
Akan tsakaninta ita da mai gidanta ne. Akwai yara a tsakaninsu guda biyu kafin aure.
Mm. Ok, an samu yaran biyu kafin a ɗaura aure kenan.
To shi ne na?
Ka sai da aka samu 'ya'yan guda biyu sannan aka ɗaura auren?
Eh, daga baya ba.
To insha Allahu dai, to insha Allahu zaki ji amsar da malam zai bayar.
Eh, shi ne.
Na babun fatawa Allah.
Ok, to shi kenan, sai shawara na biyu.
To shikenan. Yau wata shawara ta biyu?
Eh, akwai kuma wanda abu ya shiga tsakaninsu amma ba aure, to tana neman shawara ne.
Wata shawarar me take nema?
Ita ba a yi auren ba ta. To shawarar me malam yana magana?
Daga baya an yi auren amma abu ya shiga tsakani amma ba 'ya'ya.
To ai asali me kike so to yanzu a gaya miki daga malam?
Hukunci?
Shawara ne ake so a ba su. Ɗayan akwai 'ya'ya guda biyu, ɗayan kuma ba yara. Amma duk daga baya an yi auren.
Ba yara kuma ba a yi auren ba. Ok, su ma ita ma daga baya an yi aure kenan.
Eh, an yi auren amma kuma ba yara na biyu.
Mm.
Na farkon ne da yara guda biyu.
To shikenan, to in Allah da zaki ji me malam zai faɗa akan wannan shawara.
Insha Allah. Wannan duk tambayoyin guda biyu kamar tana neman kamar
Mm.
Ok, to shi kenan,
hukuncin.
Eh.
ina gaida ma.
To shikenan malam.
To na amsa, na amsa.
Yawwa.
Duk tambayoyin nata ita malama din wato magana ne na hukunci.
Mm. Duk dai magana akan mm.
Shin me hukuncin auren su bayan da sun san juna har kuma an samu karuwa?
Mm. Wani an samu eh.
Me hukuncin waɗannan 'ya'yan guda biyu, sannan kuma me hukuncin auren su?
Mm. Da kuma auren. Mm.
Ita ma kuma wannan wani abu ya faru kafin auren, Sannan kuma saboda haka duk wannan ina ganin gobe babun fatawa idan malamai suka zo misali a karanta wannan abin domin ya zamanto a ba da fatawa mai tsayi, me hukuncin waɗannan 'ya'yan, shin za su yi gado ko ba za su yi gado ba, shin za a danganta su da shi ko ba za a danganta ba, sai malamai ya zamanto su bayyana wannan bayanin.
Mm. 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 Na'am. Eh. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Ita kuma wannan da suka yi waɗannan abubuwan me a kanta, kuma za su yi bayanin istibra'i, misali ta ga jini ɗaya kafin a yi auren ko wani abu makamancin haka, sai ya zamanto an warware wannan matsalar.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Ina ganin kuma ba abu ba ne da zai zamanto mai tada hankali sosai.
Na'am.
Insha Allah malamai za su yi bayani a kansa a babin fatawa insha Allah.
Na'am. To shi ke malam, Allah ya saka da alkhairi. To malam, kana mana bayani game da tarbiyyar yaran dai kafin mu abin nan.
Eh, na'am. Na yi maganar akan addu'o'in ne, zikiri wato akwai yara, saboda yawanci waɗannan shi abin nan shedan yakan shiga ko yakan samu dama ya ba waɗansu su yi tasiri ko shi ya tasiri akan mutum ne yayin da ya gafala.
Addu'a, maganar addu'o'i na kariya da ake abin nan. Mm. Mm. Na'am. Na'am.
To yayin da to abin da zai hana mutum gafala shine akwai yaro an kawo wuta, maimakon a ce yi kaza ne fa ko wani abin nan din, misali sai akwai yaro alhamdulillah.
Mm. Mm. Na'am.
Yayin da ya zamanto ya faɗi wannan abin, shi ɗan zai nesa da shi.
Mm. Na'am.
Yayin da ya zamanto ya ce ya abin nan wani abu ya faranta min rai, kamar yadda nake cewa zai misali zai ce Allahu akbar.
Mm. Mm.
Yayin da abu ya bashi mamaki zai ce subhanallah.
Mm. Na'am.
Irin waɗannan kalmomin ya zamanto yana faɗa shi, su nake nufi da zikiri da abin nan.
Su zauna a bakin shi. Mm. Mm.
Shi yasa za ga waɗansu ƙasashen da lokacin tarbiyyar musulunci har yanzu waɗansu ƙasashen za ga su riƙe, idan wani abu ko mutum ɓacin rai ne kawai sai su ce salli ala Muhammad, wani ba kai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga cewa saboda me?
Mm. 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 Na'am. Ƙwarai da gaske. Na'am.
Saboda an san shedan zai zo, shi abin da yake so yake nan dan ya ribata kuma ya sa waɗansu cutar da kai.
Gaskiya. Ƙwarai da gaske. Na'am.
To da kai salati misali kaga kayi zikiri, in kayi zikiri sai ya zamanto shedan yayi nesa, wannan cutarwa sai ya ko kuma idan wani abu ya faru sai a ce maka Allah ya hdik misali, Allah ya shirye ka.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Mm. Na'am. Ƙwarai.
To kaga duk waɗannan addu'o'i ne da kuma babin misali zikiri.
Ka ga dai duk addu'a aka yi. Mm. Mm. Na'am.
Saboda haka ɗaya daga cikin abin da ita wannan baiwar Allah za ta yi shine ta rinka yawan maimaitawa har ya zamanto 'ya'yanta su san cewa ga abin da ake faɗa, shikenan sai ta huta daga cikin waɗannan abubuwan.
Mm. Na'am. Na'am. To malam, ga wata wayan nan muna samu. Assalamu alaikum.
Salam.
Barka da zuwa shirin Ku Bani Shawara, da wa muke tare?
Ummul Khair ne daga Bauchi.
To malama Ummul Khairi, wace shawara yake nema daga malam?
To na farko dai ina neman addu'a malam, ina so ya mun addu'a na haifi yaro nutsatse kamar shi.
To insha Allahu malam zai yi wannan addu'a.
Yau na biyu kuma malam, kamar irin mutum a ce zai yi aure sai ya ce shi baya so ya yi wani event a bikin shi, kamar yana so kawai ya yi walima.
Mm. Mm. Mm.
Sai jama'a su riƙa ce wai a'a, kamar irin sisters ɗin shi da saura bai kamata ba a yi komai ba, at least a ce aurenka kuma na fari ba kai komai ba da sauransu, irin a ta zuzzuga ka.
Mm. Mm. Mm.
To shi ne nake so ya ban shawara.
Na'am. To shikenan, insha Allahu za ki ji amsar da malam zai bayar.
Alright, to na gode.
To malama Ummul Khairi, muna godiya. To akramakallahu, ka ji batunta.
Yawa.
Wato a nan misali mu nan nahiyar ne har yanzu muke cikin waɗansu bai zai amfani da kalma zai zamanto kamar gidadanci, muke ganin cewa in ba a yi waɗannan abubuwan ba.
Mm. Mm.
Yanzu a ƙasashe da yawa misali a ƙasar Sudan, ƙasar Turkiya, maimakon kai event center sai zamanto sai su yi wa marayu wannan abu kuɗin da za a je a kashe a event center misali 100,000, 150,000, sai a ce bari mu yi abinci da ango da amaryar, sai ya zamanto an zuzzuba, ko wasu yawanci ba zuzzuba ake ba, sai ma mutum ya zo sannan za a zuba mar a rufe sannan a bashi.
Mm. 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 Eh. Eh. Mm. Mm. Zai addu'a. Mm. Na'am.
Sai a ce marayu kawai muke nema, ko a je gidan marayun, sai ya zamanto da ango da amarya su za su raba musu, saboda neman tawassulin cewa Allah subhanahu wata'ala yi, wanda kaga yafi wannan event center din, kuma ya fi kawo nutsuwa da kwanciyar hankali.
Mm. A je can a yi abin. Mm. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda event center watakila wata ta kama na miliyan 1, watakila mutum shi ba shi da kuɗin da zai kama sai na 200,000.
Mm. Mm.
To yayin da ya kama na 200,000 ɗin nan, za a ce kai wallahi bikin nata ma dan fa na 200,000 na aka kama, amma wance duba yanda aka yi.
Na'am. Mm. Eh. Wasu ma tsabar sawa a rai sai ga kangwaye ake bi ake a can.
To wannan yau wato wannan bakin cikin zai zauna mata, ta rinka jin koma baya ce.
Mm. Mm.
Amma yayin da ta ɗauka ta bawa waɗansu, waɗannan da take gani akwai wanda zai iya mata addu'a Shine zai zamanto sababin jin daɗin ta duniyarta gaba ɗaya, ba za ta samu matsala ba.
Mm. Mm.
Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya misali kallon da aka yi wannan.
Mm.
Saboda haka akwai kuma waɗanda suke ɗaukan kuɗin, misali kuɗin da za a ce misali sai ce ku tattaro.
Mm. Mm.
Maimakon wannan sai ya ga cewa an ɗau kuɗin an bata, sai ya zamanto shine farkon jarin take kafawa.
Mm. Na'am.
Misali ko an sai mata, misali ko an sai mata sa, ko an sai mata wani abu kafin ta haihu.
Mm. Mm.
Misali lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai bata yaya shekara ɗaya ɗin nan, sai ga Allah subhanahu wata'ala ya bata arzikin da daga wannan lokacin da ita da mijinta.
Mm. Mm. Shikenan.
To amma wannan bikin wato cin dare ɗaya ne kumburin ciki da an yi ɗin, sai ga cewa babu wani abu da zai zamanto zai faru.
Gaskiya. Mm.
To kuma abu na ƙarshe misali wanda muhimmi ne ya kamata mutum ya fahimta, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana min husni islamil mar'i tarku ma la ya'ni, abin da bai shafe ka ba kar ka damu da shi.
Gaskiya. Mm. Mm. Gaskiya. Mm.
To wannan kuma yana zuwa kan mutum.
Mm.
Abin da ya kamata ka zamanto ka yi don ka samu sa'ada shine kar ka nemi yardar mutane, domin yardar mutane wani abu ne da ba za ka taɓa samun sa ba.
Mm. Gaskiya ne.
To saboda haka ka yi abin da ka yi zuciyarka take so.
Gaskiya ne. Mm.
Wani lokaci za su je event center ɗin nan a ranar watakila amarya za ta tare ta an gama wato wujijjiga ta ta gaji.
Mm. Na'am.
To wannan sai ya zamanto ta tare, ranar da ta tare din bata zauna ta ji daɗin wato abin nan din ba. Ko kuma shi mijin ko dangin mijin ko dangin matar a sa su su yi abin da ba daidai ba. Waɗansu a sa su yi rawa su zo suna da na sani, ko waɗansu a zo a sa su zo su kashe kuɗi ba ta haka suka so ba, waɗansu kuma a haɗa su saboda suna jin tsoron kar a ce ba su zo bikin wanci ba kowa ne zai zamanto sun zo waɗannan abubuwan. To abin da ya kamata mutum ya yi shine ya yi abin da yake so ba abin da mutane suke so ba.
Mm.
Saboda inda za ka kwana 1000 kana yin abin da wani yake ganin daidai ne, akwai kuma mutane 1000 suna nan suna cewa wannan abun ba daidai ba ne.
Mm. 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 Na'am.
Saboda haka abin da yake daidai shine wanda mutum zai nemi yardar Allah.
Mm. Na'am. Na'am.
Saboda haka ba lalle ba ne event center.
Na'am.
Kuma a nan na san manyan mutane, na san ɗaya daga cikin manyan malamai a nan garin Kano, har ɗaurin aure baya taro, kuma zai zamanto ba za a yi komai ba.
Na'am. Na'am. Ikon Allah. Mm.
Wata ran zai zamanto kuma a yi kuma a zauna lafiya.
Mm.
Akwai ɗaya daga ciki shi ma abokinmu yanzu professor ne, yana nan shi ma ya yi jami'ar Madina, yana gaya min yana cewa shi ya gano daga baya bayan ya aurar da yarsa ɗaya biyu, sai ya gano cewa taron nan da comment ɗin da ake yi, manufa maganin ganin da ake yi da mutane da taro a wajen biki ɗin nan, shi yake hana da yawa waɗansu zaman aure, saboda wani ya yi kambun baka.
Na'am.
To wannan kambun baka sai ya bi su gidan aure sai ya ruguza.
Na'am.
Saboda haka shi ma sai daina, kuma yayansa suna nan a gidajen aurensu.
Mm. Ikon Allah.
Saboda haka ya kamata mutane su zamanto za su iya yin abu ba tare da sun kalli mutane ba, saboda maganar mutane ba za ta ƙare ba.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
In an je event center din ma za a iya cewa bai yi ba, maimakon a kama kaza an je an kama wani abu bai kai ya kawo ba.
Gaskiya. Ƙwarai da gaske. Mm.
Saboda haka mutum ya yi ƙoƙarin yardar da Allah da kuma abin da zuciyarsa take so, matuƙar babu sabon Allah, ya fi akan haka.
Mm. Na'am. Na'am. To malam, sai kuma addu'a da take nema.
To da kai abin da zan ce mata, misali a ce ko nutsuwa ko wani abin nan, abin da zan roƙa mata da sunayen Allah subhanahu wata'ala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa nas'aluka bi anna lakal hamd la sharika lakal mannan ya badi as-samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum an tarzuqaha zurriyatan tayyiba.
Mm. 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 Eh.
Allah ya bata zuriya tayyiba kuma ya bata mutane wanda suke zamantowa nagartattu, nagarta irin wanda Allah subhanahu wata'ala yake so, wanda za su zamanto sanyin wato sanyin idaniya a gare ta da kuma kwanciyar hankali da ita da wanda suke tare da ita.
Na'am. Amin, amin. Na'am. Amin. Amin, amin malam. To malam, ga tambaya wannan take cewa assalamu alaikum malam, mijina ne yake yana shaye-shaye.
Na'am.
To malam, wace shawara za a bani garin yanda zan yi in ga na jawo hankalin shi ya daina wannan shaye-shaye?
Abu na farko ya addu'a, babban al'amari.
Mm. Na'am. To malam, ga tambaya kafin amsa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da zuwa shirin Ku Bani Shawara, da muke tare.
Malama Aisha.
To Malama Aisha, wace shawara yake nema daga malam?
Wallahi shawara na ni shine ina da mijina kuma yana ƙoƙarin yin adalci, to amma ina wannan ina in yana ƙoƙarin yin aiki a amarya to ina jin baƙin ciki akan wannan abu a kai.
Mm. Mm.
Shi nake ƙoƙarin.
Magana ta yi ƙasa.
Malama Aisha, muryar taki ta yi ƙasa. Malama Aisha, kina jin mu?
Eh, ina ji, nace ba.
Na'am.
Ina da miji yana yin ƙoƙarin ƙara aure, kuma wallahi yana mun adalci san barka.
To amma akan abin da yake sai ina jin baƙin ciki kamar in wani abu a kai.
To, Wace muna ji Malama Aisha.
Ka ji? In ci gaba?
Eh, ci gaba, muna ji mana.
Miji.
Malama Aisha.
To shi ne dama nake ce a ban shawara ko da wani abin da zan yi.
To shikenan, insha Allahu zaki ji amsar da malam zai baki, zaki ji shawara insha Allah.
To shi kenan, na gode.
To Malama Aisha, mun gode. To a kan makalla kana ba mu mai miji mai shaye-shaye.
Yawa, na farko addu'a.
Na.
Na ji a nan kowa na wannan ɗaya daga cikin shirye-shiryen kuma na shawara na taɓa da labarin wata shekaru da yawa tun muna yara ƙanana, lokacin mijinta yana sha, lokacin giya ce yawanci abin shaye-shaye, yana sha, ta yi ta addu'a, ta bi wannan, ta yi addu'a, ta nemi ma malamai ce da Allah mijina a rinka in an yi karatu a sashi a cikin addu'a.
Mm. Mm. Mm.
Wani lokaci shi kuma irin nasa, ka san yawanci masu shan giya, wani lokaci ya zo ya mata bawali akan katifa, ya mata duka, amma bata janye ba har abin ya zamanto yi sai ya zamanto shi da yake misali yanayin fahimtarsa kenan da iliminsa, sai ya zamanto kawai abin da ya sa mutane ana tambayar sa cewa kai ko matan nan taka bayan ya daina ya nutsu ya zamanto mutum mustaƙimi, suke cewa kai wannan matar taka me yasa kullum sai ka roki Allah ya yi mata gafara kullum sau 100?
Mm. Eh. Subhanallah. Mm. Mm.
Yake cewa ba ku san taimakon da ta yi mun ba ne lokacin ina kaza ina kaza ina kaza har sai da na daina.
Mm.
Saboda haka addu'a tana ci, tana ci. Abu na biyu shine idan ya zamanto akwai dalilin da yasa yake fita daga gida, saboda yawanci masu shaye-shaye da abokai suke haɗuwa, da kuma waɗannan abokan nasu su ne suke jan su wani lokaci ya zamanto su faɗa. Ta yi ƙoƙarin yaya za ta yi ta ribace shi ya zamanto ba zai rinka fita wajen waɗannan abokan nasu ba.
Na.
Ya zamanto kuma idan akwai abokan wanda lalle sai ya fita, ta duba waɗanne abokai ne waɗanda ba sa wannan harkar, ta yi ƙoƙarin ta ce don Allah ku lizimce shi ka kwana shi, saboda akwai abokin da in an gan shi ba za a yi wannan shaye-shayen ba, akwai abokin kuma abokin shaye-shayen, saboda haka su kuma suna niƙe shi, a roƙe su ya zamanto kullum ba za su rinƙa rabuwa da shi ba.
Mm. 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 Na. Mm. Na. Na.
Ko da misali za su rabu da shi wani lokaci, ya zamanto misali an takura lokacin yanda ba zai samu ba, saboda ai kaga kamar haramta giya ne, a ce misali ba za a yi ba lokacin inda akwai lokacin sallah ba za a sha ba, suka koma sha da daddare kafin gari ya waye sun yi.
Mm. Eh. Mm. Na. Eh. Mm.
To irin waɗannan idan mutum ya zamanto ƙwaya, rehabilitation manufa kafin ka dawo da shi yanayin yanda yake kana bi a hankali.
Mm. Na. Na. Mm.
Saboda haka ai ƙoƙarin jona shi da waɗannan abokan ya zamanto a abin nan.
Na.
Wani lokaci mata sukan yi kuskure, misali su ce su za su yi mar wa'azi, su za su yi mar kaza, wa'azinsu zai iya janyo ya ƙara lalata alaƙarsu, saboda ba ai ba a cikin hayyacin aka ce mutum yana shaye-shaye kaga baya cikin hayyacin sa yake ba.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Saboda haka dabarar akwai kuma dabaru wanda za ta iya yi suna da 'ya'ya, wani lokacin yana yin abin in ta ɗauko abin misali ko da kwalbar ce misali na irin shaye-shayen zamani ne, ko kuma misali tawa ce ta in ta ga wani ya ga lokacin za ta ba ɗan, sai sun yi rigima, sai sun yi rigima,
Mm. Na. Mm. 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 Saboda shi baya so shi ma ɗan shi ya abun nan.
saboda baya so ɗansa ya taso duk yanayin yanda zai zama to ba zai so ɗansa ya faɗa cikin wannan, shi ma zai rinka cewa a rinka roƙa mar Allah.
Mm. Gaskiya ne.
To daga nan wataƙila za ta samu kansa ce to ni ma ɗin ba so nake ba, ki rinka roƙa mun Allah.
Mm. Mm. Na.
Sai zamanto sai ta sa shi to kullum ko za mu rinka tashi ko da daddare ne za mu yi raka'a biyu mu roƙi Allah, Allah ya yaye maka.
Na. Mm. Mm.
To yayin da ya fara jin cewa yana tunanin Allah ya yaye masa, ya yaye masa ɗin nan, Allah subhanahu wataala zai karɓa addu'arsa, kuma sannan zai rinka jin wato ta'anibud damir, wato zuciyarsa tana caccakarsa, tana caccakarsa cewa me yasa ba zan daina wannan abun ba.
Na. Mm. Na. Mm. Mm. Na.
To wannan an samu rabin nasara a ciki, saboda yanzu zuciya ba ta so, to za ta yi ta wannan yaƙin.
Na. Mm.
To daga nan kuma sai addu'a sai ta yi aiki, daga nan kuma sai abokai sai su tattaru, sai ya ga cewa yana raguwa, yana raguwa har ya zamanto yi.
Mm. Na. Na. Na.
Amma kar ya zamanto ta rinka tayar da hankali har ta rinka sa shi fita waje, domin in ya fita waje zai gamu da abokan shaye-shaye.
Mm. Gaskiya dai gaskiya.
Wataƙila wannan sai ya ce ma ransa ya ɓaci daga gida, bari ya je ya sha wani abun ma dai ya dan samu sassauci a cikin zuciyarsa.
Haka bara ya sha ya ɗan samu relief. Mm. Mm.
Ta yi iya ƙoƙarinta ta zamanto mutuniyar kirki kamar waccan da nake faɗa a cikin wannan abun, yana da fa'ida sosai.
Na. Na'am, gaskiya. Na'am.
Kuma kamar yadda nake cewa addu'a ta fi komai.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya yi masa, ya yi mana baki ɗaya.
Amin, amin. To malam, Allah ya saka da alkhairi. To malam, sai Malama Aisha take neman shawara cewa mijinta yana mata adalci ƙwarai da gaske, Gashi kuma yana son zai ƙara aure.
Na'am.
To amma wannan abin yana damunta, sai ta ji kamar ta ɗau mataki, sai kuma ta ji.
To abubuwa ne da yawa.
Mm.
Zancen cewa ta ji ba ta ji so a cikin ranta, wannan ɗabi'a ce.
Mm. Na'am.
Ai bata kai na Aisha radiyallahu anha ba.
Na'am.
Kaga bata zauna da Nana Khadija ba radiyallahu ta'ala anha.
Mm. Na'am.
Amma ambatanta kawai sai ta ji wani lokaci kishin ya tuka mata.
Mm. Na'am.
Misali da ita da Nana Zainab, misali an samu waɗannan misali wani lokaci sa'in sa wanda misali wanda ya faru a tsakaninsu a matsayinsu na 'yan adam.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka ta ji ba daɗi, wannan ba wanda ya isa ya ce mata haramun ne ko kar ta ji ba daɗi.
Mm. Na'am.
A za ta ji ba daɗi saboda ɗan adam ne. Kuma wannan yana nuna mana girman Allah, cewa da ya ce mana baya son a yi shirka da shi.
Mm. Na'am. Na'am.
Saboda haka yana nuna mutum cewa ya kaffa kaffa da Allah, saboda shi Allah babu yanda wanda zai iya mar kishiya.
Na'am. Gaskiya ne.
To wannan kenan. Amma abu na biyu shine a yawancin maza galiban in za su ƙara aure baya nuna cewa wai wannan matar ta gida akwai matsala musfa ko baya santa ko akwai wani abu da ya ga ta gaza. Amma ƙarin aure idan ya zo wa namiji kamar haɓo ne, zuwa yake yi, zuwa yake yi.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka abin da ya fi kamata wannan lokacin mace ta zamanto ta roki Allah, Allah ya haɗa ta da wadda za ta zamanto mai alkhairi ce ba mai sharri ba.
Mm. Na'am.
Abu na uku shine yawanci iyaye a da na lokacin da suke nasiha za su ce kar ki canza masa, saboda abin da ta yi na muna namar a wannan lokacin baya manta.
Mm. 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 Na'am.
To kuma yana sawa wani lokaci namiji ya furje, ya ga cewa sai ya rama wannan abin da aka yi masa ko yana ƙaunarta.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda haka abin da za ta yi shi ta ƙara nagarta.
Mm. Na'am.
Da yawa waɗanda suka matan da suka zamanto sun ƙara nagarta, sun ƙita da hankalin mazajensu, daga baya kunyar suke ji.
Na'am.
Kuma idan wani abu ya taso zai ce ni ba abin da zan iya cewa wanci lokacin da zan yi kaza ba abin da ta yi, saboda haka ba wani abu.
Mm. Mm.
Kuma idan waccan ta shigo ta ce za ta tanka, shine farkon wanda zai zamanto ya rigima da ita.
Mm. Mm.
Wanda kuma wannan a aikace ake, ba wai ana maganar cewa wai wani labari ba ne ake bayarwa.
Mm.
A aikace waɗanda aka yi musu haka za ga kullum ba sa manta da waɗannan abubuwa, su ce mata ta ba abin da ta yi ko kaza ba ta yi ba.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
To saboda haka shi yasa ake cewa lokacin da ke ga wata za ta shigo, ke kuma ƙara nagarta, ƙara nagarta.
Mm. Mm. Na'am.
Wannan ƙarin nagartar sai ya sa shi ya fara jin kunyar ki. In ma ya zamanto zai yi wancan abun zai yi, amma zai rinka tunanin cewa to wai akan me, ko kuma idan na yi me bambanci.
Mm. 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 Mm.
To sai ya zamanto ta zo amma babu wannan wato rawar kafa da ake jin tsoro ya zamanto ya faru.
Mm. Mm.
Saboda haka wannan yana da muhimmanci ya zamanto ƙara nagarta.
Mm.
Abu na uku shine wancan da yake cewa misali addu'a da zai zamanto ita ya zamanto kar ta yadda da shawarar ƙawaye,
Mm. Na'am.
dan su wata ba su ƙi ta fita su shigo ba, amma ba za su gaya mata haka ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Daga nan sai su sa ta a wata hanya, wata hanyar yanayin malaman tsubu, ko kuma ya zamanto su ce sai kin yi mar kaza, maza sai an yi musu kaza.
Sakin layi. Mm.
Kuma idan an yi ba a cin nasara.
Gaskiya ne.
Yawanci bari in ba da misali wanda misali na tabbatar za ta gane.
Na'am.
Misali in a ce ka je wajen tela, sai zamanto kana da riga, babbar riga ko wata aiki ne mai tsada, ka ce wannan aikin zai iya kaiwa da yadin da waye, bari in ɗau kuɗi watakila matsakaici, ka ce 100,000 ko 200,000 wannan da aikin da yadin da waye.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm. Eh.
Sai ka kai wa tela misali wani yadi mai arha, sabon ɗinki, kana son a yi maka sabon ɗinki.
Mm. Mm. Mm.
Wannan ɗinkin watakila dududu bai kai 10,000 ba, a ranar kana da ɗinkin na 200,000 misali.
Mm. Eh.
Idan telan nan bai maka ɗinkin nan ba, mutum hankalin sai yana sai yana ɓaci ko ba ya ɓaci?
Mm. Yana sosai ma yake ɓaci.
Kuma yana da waɗansu wanda suka fi waɗannan abubuwa, amma zai iya yin rigima da telan nan a wannan lokacin, ba don kawai ba saboda wannan yadin.
Mm. Gaskiya. Sabon yadin nan. Mm.
Amma wani zai iya cewa telan zai iya ce marta, ka yi me dame ka kai da kake da wannan kaza da kaza ɗin, saboda ɗanɗanon sabo abu ne, amma sabo da an sa ya bi layin waɗancan.
Mm. Shi kenan. Gaskiya.
To amma idan ka ce ba zai sa waɗannan abubuwan ba, to sai a ɓata da tela.
Sai ai ta rigima.
To haka ita ma wadda za ta shigo take wannan wato rawar kafan sabon abun shine, amma da an shigo ba za a yi wata ba, shikenan sai a zamanto duk An zama ɗaya.
Mm. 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 Shi kenan. Mm.
To gudun cewa wata wadda bata ma riga ta shigo ba, karki yadda ta ja miki matsala da ke kin zauna da ila kuna da 'ya'ya masu yawa tsakaninku da shi, ko biyu ko uku, kuma yana kyautata miki. To karki yadda wadda bata ma riga ta shigo ba ta bata miki alakar ki da mijinki. Saboda haka ki yi ƙoƙari kafin ma ta shigo din kin ƙara gyara alakar ki da mijinki, yanda in ta zo sai dai ta fara kuma rigimar yaya ma za ta yi ta kamo ki, ba ke kuma ki rinka ƙoƙarin ki kwaikwayi ta ba.
Gaskiya ne.
To wannan shine abin da ya fi wa mata galiban a ciki inda sun gane akan cewa, saboda haka karki ta da hankalin mijinki, kuma ki ƙoƙarin ki ƙara nagarta akan wannan nagarta, ki roki Allah wadda za ta shigo ya zame muku alkhairi ne baki ɗaya, saboda alkhairi ba san ta inda zai bullo.
To, Allah ya saka da alkhairi. To malam, gashi lokaci ya cika, gashi kuma akwai sauran tambayoyi, amma dai za mu tsaya haka. Masu kallon mu, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a wani makon shirin Ku Bani Shawara. Duka duka anan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata, ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.